الله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 23 ga watan uku a shekara ta 2025 miladiya. Daga wannan masallaci mai albarka na Uthman ibn Affan wanda ke unguwar Wuse 2 a cikin birnin Abuja. In ba a manta ba, karatunmu na jiya mun tsaya ƙarshen aya ta 179 cikin wannan sura mai albarka, Suratul Baqara. Da haka yau za mu tashi farkon aya ta 180 daidai, faɗin Allah Maɗaukakin sarki: kutiba alaikum idza hadara ahadakumul maut. Kuma wannan shine darasinmu na 23. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا الوصية للوالدين والأقربين بالمعروف حقا على المتقين. فمن بدله بعدما سمعه فإنما إثمه على الذين يبدلونه، إن الله سميع عليم.
Allah madaukakin sarki ya ce kutiba alaikum, kuma an wajabta muku, idza hadara ahadakumul mautu, idan mutuwa ta riski ɗayanku, ma'ana alamomin mutuwa suka fara bayyana a gare shi, kamar yadda mun faɗa a darasinmu na baya da ya kuce wajen fassara faɗin Allah Maɗaukakin sarki: am kuntum shuhada'a idh hadara Yaqub al-maut. Wato ita mutuwa idan ta zo ba a aiki, amma alamominta in suka fara bayyana to mutum yana iya shiryawa, yana iya kintsawa. To waɗannan alamomin mutuwa su Allah Maɗaukakin sarki yake nufi a cikin ire-iren waɗannan ayoyi da yake cewa idza hadara ahadakumul mautu ya ayyuhal ladhina amanu shahadatu bainakum idza hadara ahadakumul mautu hina alwasiyya wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul mautu. An gane ko? Da haka alamomin mutuwa su ake nufi, wanda mun faɗa na daga cikin alamomin mutuwa shine wata cuta da mutum zai fara ɗebe tsammanin rayuwa a ita, wanda wannan yana faruwa sau da dama, ko kuma mutum ya zamo a zuciyarsa kawai ya rinka jin rayuwarsa ta ƙare. Wani lokaci haka tana faruwa. Wannan duk dama ce Allah yake baka dan ka daɗa shiryawa, ka daɗa kintsawa. Ko kuma waɗansu abubuwa, idan mutum yana tsaka da jinya, ko da shi bai kawo wa kansa mutuwar ba, to amma wasu alamomi su rinka nuna ciwon ba na tashi ba ne. Domin wani lokaci zaka ga wani yana da ƙarfin hali, alamomin mutuwan sun bayyana gare shi, amma shi yana ganin da saura. To dai koma menene, ka sani shi ɗan adam dole zai mutu, ko alama ta bayyana ko kar ta bayyana, dole ne kowa mai hankali ya zama cikin shiri da tanadi. To shine Allah ya ce mun wajabta muku idan alamomin mutuwa suka fara bayyana ga ɗayanku, in taraka khairan, in dai ya san ya bar dukiya mai yawa. Kalmar khair suna ne daga cikin sunayen da ake gaya wa kuɗi, kuma ba wai kuɗi kaɗan ba. Wasu malamai suka ce kuɗi sai sun isa kuɗi, mazajen kuɗi su ake kira da suna khair. Shine Allah ya ce wa innahu li hubbil khairi la shadid. Dan adam yana da matuƙar son kuɗi, su kuɗi kuma mazajen kuɗi. Yanzu wani da zaka ce da shi a baka biliyan sau biliyan, zai ce yana so, ko da ba shi da lokacin ci, ko da bai san me zai da su ba, amma dai zuciyar tana so. To Allah madaukakin sarki ya azurta wasu daga cikin bayi da kuɗi masu yawa, kuɗin sun fi ƙarfin buƙatar su, sun fi ƙarfin buƙatar ƴaƴansu ma da jikokinsu. To irin wannan kuɗi, idan alamomin mutuwa suka fara bayyana gare ka, to ka yi wa kanka da kanka tanadi na lahira. Ka yi ƙoƙari ka sanya wani kaso mai tsoka a asusunka na lahira wanda za ka je ka amfana da shi. Shine Allah ya ce alwasiya, mun wajabta muku yin wasiya, lilwalidaini, ga iyaye guda biyu, wal aqrabina, da dangi makusanta, bil ma'ruf, bisa ga kyautatawa, ma'ana da abin da shari'a ta yadda ai wasiya da shi.
Wanda wannan abun shine al-ma'ruf, sanannen abu ta fuskar shari'a. Yin hakan haqqan alal muttaqin, wajibi ne ga duk mai tsoron Allah. Idan aka ce haqq, to ana nufin wajib. La junaha alaikum in tallaqtumun nisa ma lam tamassuhunna aw tafridu lahunna farida wa matti'uhun 'ala al-musi qadruhu wa 'ala al-muqtiri qadruhu mata'an bil ma'ruf haqqan 'ala al-muhsinin. To da ka duk abin da aka ce haƙƙi ne akan ka, ma'ana tilas, wajibi. Kamar yadda Allah ya ce wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin wa kana haqqan alaina nunjil mu'minin. Mun wajabta wa kanmu za mu taimaki mu'minai, mun wajabta wa kanmu za mu tseratar da mu'minai. To wannan aya tana magana akan wasiya. Wasiya tana iya zamowa da dukiya, tana iya zamowa ba da dukiya ba. A baya wasiyar da ba ta dukiya ba ta gabata, wasiyar annabawa, su da ba kuɗi suka mutu suka bari ba. Wa wassa biha Ibrahimu banihi wa Yaqubu ya baniya inna Allaha astafa lakum ad-dina fala tamutunna illa wa antum muslimun. Am kuntum shuhada'a idh hadara Yaquba al-maut idh qala li banihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa ilahan wahida. Kaga wannan wasiya ce ta addini. To kai da baka da kuɗi sai kai wasiya ta addini, shi ma mai kuɗin yayi ta addinin kuma yayi ta kuɗin. Wanda wannan zai nuna maka addinin musulunci shine kammalallen addini. Zai gyara maka duniyarka, ya gyara maka lahirarka, ya nuna maka ga yadda za ka yi addini kuma ga yadda za ka yi rayuwa. Kuma addini ko da yaushe shine gaba da rayuwa, shine gaba da komai a duniya. Kaga sai da aka gabatar da wasiya tsantsa ta addini, to sannan kuma yanzu ana wasiya ta kuɗi, ita kuma ga yadda za a yi. To da haka malamai suka ce ita wannan wasiya, kamar yadda Allah ya ce wajibi ce, to amma kafin a saukar da ayoyin rabon gado ne. A da babu gado a musulunci, ba maganar in ka mutu ga abin da iyayenka za su ci, ga abin da 'ya'yanka za su ci, ga abin da matarka za su ta ci. To a wannan lokaci shine Allah Maɗaukakin sarki ya ce duk mutumin da alamomin mutuwa suka fara bayyana gare shi zai mutu, to ya kasa dukiyarsa da kansa. Iyaye ya fitar musu da kasansu shi da kansa, dangi makusanta kowa ai kaso a bashi nasa. An gane ko? Kuma Allah ya ce yin hakan dole ne ga duk mai tsoron Allah. Kenan in baka yi haka ba ka saba wa Allah subhanahu wataala. To amma daga baya sai ayoyin rabon gado suka sauka, saboda lokacin da mutane suke raba dukiyarsu da kansu sukan babbaya da kura, saboda kai zaka raba ne gwargwadon son zuciyarka. Wani zaka ga ba shi yafi kusanci da kai ba, amma ka fi tausayinsa, zuciyarka ta fi ƙaunarsa. Kamar yadda muka faɗa a baya, yau da dama mutane sukan fi son abin da Allah ya zaɓa musu na ‘'yan uwa, sukan fi kyautata wa wanda su suka zaɓa wa kansu sama da wanda Allah ya zaɓa musu. Yanzu ka ga ƙaninka da kuka fito ciki ɗaya, uwa ɗaya uba ɗaya, ba kai ka zaɓi ya zama ƙaninka ba, kuma shi ma ba shi ya zaɓa ba. Amma sai ka ji ka fi son wani abokinka can wanda kai ka haɗu da shi a duniya, kai ka zaɓar wa kanka shi ya zame maka aboki, sai ka fi kyautata masa sama da wannan ɗan uwan. Sai ka ga sau da dama mutane masu dama, masu wadata, na nesa da su sun fi jin daɗin su. To wannan yakan haifar da rigima a da lokacin da aka ce mutum shi da kansa ya raba. Wani sai ka ga ya fi shiri da wani ɗan ƙanin babansa, wani ya fi shiri da wani can ɗan ƙanwar babarsa, amma ga ɗan uwansa da suke ciki ɗaya ba a jituwa. To in ya zo rabawa sai ya fi ba wancan da yawa, wannan sai ɗan tsakuran masa ko ma ya hana shi. Tunda wannan ma qarib ne, wancan ma qarib ne, lakin na haza aqrab, wannan makusancinka ne, wancan ma makusancinka ne, duk da wannan ya fi kusanci. To da rigima ta rinka faruwa a cikin rabon dukiya, mutum in ya raba da kansa sai abin ya bar baya da kura, wani ma ya hana wani, wanda wannan wani yana ganin ya cancanci a bashi, a mutu ba a ban masa komai ba, ba a ce za a bashi komai ba. To wannan sai ya rinka kulla gaba tsakanin dangi. To shine sai Allah subhanahu wataala ya raba da kansa, shine maganar raban gado sai ta taso. Da haka malaman tafsiri suka ce wannan ayar an shafe ta. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗa a hadisin da Imam Abu Dauda ya rawaito da waninsa, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce inna Allah a'ta kulli dhi haqqin haqqahu fala wasiyata liwarith. Allah ya ba duk mai kaso a dukiya kasansa, daga yau babu wasiya ga magaji. Kuma baka da dama dan kana da saɓani da wani ɗan uwanka shikenan ka ce in na mutu bai da gado na. So da dama wasu iyayensu ne wa ƴaƴansu haka, wane ko na mutu bai da gado na, yayi daman ba kai ka bashi ba, baka da dama ka hana shi. Ka dai yi ƙoƙarin da za ku yi ku sasanta da ɗanka kan ka mutu. Amma gado Ko kana so ko baka so, Allah ya bashi, in dai ya cika sharaɗin da musulunci ya tanada, ya zama cewa bai kashe ka ba. Domin in ɗa ya kashe ubansa ko ya kashe wanda zai gada, to babu gado. An gane ko? Akwai formula mutum tara da ba sa cin gado a musulunci. Da asali magada ne, amma in suka saba waɗannan ka'idojin to sun fita daga cikin magada. Wanda ka'idar ish laka rizqu malaman fiqh suke bayarwa, ish laka rizqu, mana ish kaga ainun shine farkon harafin ish, to wannan ainun din yana nufin adamu surah. Duk jaririn da aka haife shi ya zo duniya bai yi kuka ba, to bai da gado, ma'ana a mace ya zo duniya kenan. Amma ga jariri in ya zo duniya ya yi kuka, to ya zama cikakken ɗa, zai gaji ubansa. Muƙaddara cewa uban ya mutu ya bar shi da ciki, ya bar uwar da ciki, to da aka haife shi kuma da ya zo sai ya yi kuka, sai dai yana yin kuka shi ma ya mutu, to sai an raba gado da shi, ya cancanci gado. Amma idan bai yi kuka ba, shi ma da ya zo duniya shiru ya zo a gawa a mace, to bai da gado, shine adamu suraf. An gane ko? To sannan kuma akwai shinu, shine ya zamo shubha fi asbaqiyatil mauti. An gane ko? Ya zama ɗa ne da uba ko magada ne suka yi haɗari sai duka suka mutu, to sai aka kasa gane waye farkon mutuwa a cikinsu, to a nan ba wanda zai gaji kowa. Amma in an tabbatar wane shi ya fara mutuwa sannan wane ya bi shi, to wanda ya fara mutuwa za a gaje shi, wanda ya biyo baya zai ci gado. An gane ko? To sannan kuma lamun tana nufin li'ani, tsineneniya. Mutum ne yake zargin matarsa ta samo ciki ba nansa ba, to har aka je kotu aka yi tsineneniya, ya ce shi ya rantse da Allah wannan ɗan ba nasa ba ne, ita ta rantse da Allah ta ce wallahi ɗansa ne. To a ƙarshe za a raba tsakaninsu. In tana da ciki, wannan cikin ba nasa ba ne. In akan ɗa aka yi tsineneniyar, to wannan ɗan ba nasa ba ne, ba zai ci gadonsa ba. An gane ko? To sannan kafin kuma tana nufin alkufuru, kafirci. Idan mutum musulmi ne ɗansa musulmi, ɗansa kafiri ne, ba zai gaje shi ba, ko shi kafiri ne ɗansa musulmi ne, babu gado. To wannan dai har zuwa ƙarshe su ne ka'idojin da suke hana cin gado tsakanin magada. To idan ya zamo cewa ɗanka bai saba wa wannan ka'idojin ba, ma'ana babu wani abu daga cikin waɗannan abu yake musu, ƙila lokacin da kake jiya shi kaɗai ne cikin 'ya'yanka wanda ya damu da kai, ƙila matarka ce cikin matanka, duk sauran suna fantama wasu, lokacin da ka kwanta jiya ita kaɗai ta damu da damuwarka, ita take maka komai. To wannan tausayin da ƙaunar, wani sai ya rubuta mata wani cek na makudan kuɗi ya ce in na mutu a ba wance, to ba za a bata ba kuma. Irin yadda baka da damar ka hana wani cin gado cikin magada, kuma baka da damar ka ƙara wa wani gado cikin magada. Shine ma'anar inna Allaha ata kulli dhi haqqin haqqahu. Allah ya ba duk mai haƙƙi haƙƙinsa, duk mai kaso an faɗa. Wani yana da biyu bisa ukun dukiyarka, wani yana da ɗaya bisa shida, wani yana da ɗaya bisa uku, wani yana da ɗaya bisa takwas, wani yana da rabi, haka dai haka dai. Da aka fala wasiyata liwarith, duk wanda aka san zai ci gado ba za a yi masa wasiya ba. In ma an yi wannan wasiyar to babu ita. To yanzu abin da ya rage, wanda ba zai ci gado ba shi za a yi wasiya. An gane ko? Wanda ba zai ci gado ba shi za a yi masa wasiya. Wani lokaci za ka ga kana da wani yaro na kasuwa ko wani ɗan uwanka na jini, kai ka riƙe shi, shi ya fi maka wahala a rayuwa, yadda ya kyautata maka ko 'ya'yan da ka haifa ba su yi maka wannan ba. To amma duk dukiyar da kuka tara da shi fa, rana ɗaya in ka faɗi ka mutu, bai da ko silai biyar a dukiya. To wannan yasa saboda kyautatawa, Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce irin waɗannan a rinƙa yi musu wasiya, kar su tashi a tutar babu. Wani yaron ka shekara 40 ya nemi maka bauta, tun baka haifu baka auri uwar ƴaƴanka ba, tun kana gwauro kuke faɗi tashi, yana killace maka dukiya, ya nemi maka yaro na kasuwa, ya nemi maka kaza, ya nemi maka kaza, ka tara kuɗin da yawa har ka zo ka haifi ƴaƴan. Kuma galibi za ku ga irin waɗannan yaran ka yadda da shi, yadda da ba ko ƴaƴanka baka yadda da su irin wannan yadda ba, ko matarka baka yadda da ita irin yadda ka yadda da shi ba. To irin wannan zaka ga galibi ƴaƴa ba sa son su, matarka ma ba ta son sa. In ba a yi wasa ba sai a masa shari a ce ya shanye ka, komai sai maganarsa kake ji. Amma wallahi ba wani abu, kyautatawa ce. To irin waɗannan haushin da mata suke ji na waɗannan da ‘ya'ya suke ji, ai ya hana babanmu ya mana kaza, ai ya hana mijinmu ya mana kaza, komai sai a ce mu karɓa a wajensa. Shi kuma saboda tausayin dukiyar da ya san yadda aka neme ta, baya yadda a yi almubazzaranci a cikinta. Allah ya sa masa kishin dukiyar.
To wannan da ka mutu, farkon wanda danginka suke fara wulakantawa irin waɗannan ne. Da ka mutu matarka za ta kulla masa, da ka mutu ƴaƴanka za su kulla masa. Allah Allah suke a gama kai ka su zo su kore shi su yi masa wulakanci. To irin wannan shine addinin musulunci ya ce to irin su a rinka yi musu wasiya. Ka wari wani kaso na dukiyarka, in na mutu a bawa na kaza, ka rubuta da shaidu da komai, ba isa a canja maka ba. To amma ka'idar shi ma wannan wasiyar, kada ta wuce ɗaya bisa ukun dukiyarka. An gane ko? Kada ta wuce ɗaya bisa ukun dukiyarka. Ma'ana lokacin da mutum ya zo mutuwa, ko nawa zai bari a duniya an yadda ya bari, kuma a gab da mutuwarsa yana da damar ya yi tasarrufi, ya yi kyauta ko sadaka, ko ya yi wasiya, ko ya ce in na mutu a bawa foundation kaza kaso kaza na kuɗina, ko kaza na gidaje na, a ɗauki nauyin marayu da kuɗin, ko a rinka wa'azi ana musuluntar da mutane da kuɗin, ko a ɗauki nauyin gajiyayyu da kuɗin, ko ai kaza ko ai kaza. To amma duk abin da za ka yi nan kar ya wuce one third, shine ɗaya bisa uku. Shine manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce ma haqqu mri'in muslimin lahu shay'un yusi fihi yabitu laylatayn illa wasiyatu maktubatun inda ra'sihi. Bai kamata ba ga wani mutum musulmi wanda ya san yana da abin da ya cancanta ya wasiya game da shi, kuma ya bari har ya kwana biyu bai rubuta wasiyarsa ba. Ma'ana in dai ka san kana da kuɗi wanda tabbas kowane lokaci in ka mutu rigima za ta iya faruwa a cikin wannan dukiyar, to ka rinka rubutu ko da yaushe. Matuƙar ka san akwai wata hulɗa da wata hada-hada ta kana bi ko ana bin ka wanda in ka mutu akwai rigima, to maza maza ka rinka rubutawa. Abdullahi dan Umar ya ce tunda na ji wannan hadisi daga bakin manzo Allah ban taɓa kwana biyu ban rubuta wasiya ba. Kuma ita wasiyar nan kullum gyara ta ake, kullum canja ta ake, duk abin da ya sauya a sauya, duk abin da ya karu a ƙara, duk abin da ya ragu a rage. An gane ko? Wata rana Sa'adu dan Abi Waqqas, ɗaya daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, bai da lafiya, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je duba shi. To shi kuma Sa'adu yana da kuɗi sosai, amma kuma duk duniya yarsa ƙwaya ɗaya ce mace. A tsammanin Sa'adu a wannan rashin lafiyar ba zai tashi ba, mutuwa zai yi. Da haka bayan mata yawa, sai manzo Allah ya ce a'a, ka raba biyu biyu yayi yawa. Sai ce to zan raba uku, in ɗauki kaso biyu in bayar, in ban mata ɗaya. Oke, kaso uku ya fara cewa yayi biyu ya bar mata ɗaya. Annabi ya ce a'a. Sai ce to zan raba biyu, in ɗau rabi in ban mata ɗaya. Annabi ya ce a'a. Sai ce to zan raba uku, in ɗauki ɗaya in yi sadaka, in bar mata biyu. Sai manzo Allah ya ce to wannan yayi. As-sulusu was-thuluthu kathir. Yobi ya takaffafuna nas. Ka sani ka mutu ka bar ƴaƴanka cikin rufin asiri da dukiya ta halal wanda za ta ɗauki nauyin rayuwarsu bayan ka, ya fi ka mutu ka bar su talakawa su koma almajirai bayan mutuwar ubansu. Da ka bar ƴaƴanka da dukiya shi ma abu ne wanda musulunci ya yarda da shi. Ka bar magadanka cikin walwala shi ma musulunci ya yarda da shi. Amma kar ka yarda kai kuma dan san ka bar su cikin jin daɗi ka jefa kanka a bala'i. Ka tara musu kuɗin haram, kai kana can kana amsa tambaya, su kuma suna nan suna sharholiya. To kar kai haka. Amma in dai kuɗinka ne na halal, to ba laifi ba ne ka tara ka bar wa 'ya'yanka su ji daɗi, ba laifi. An gane ko? To amma kai ma kuma kar ka manta da naka kasan, shine abin da zaka bari na alkhairi wanda zaka je ka tara a gobe kiyama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza mata Ibnu adama, in dan adam ya mutu, duk ayyukansa na alkhairi suna dakatawa sai ɗayan abubuwa guda uku. Kaga idan da kana da rai kana sallah, in ka mutu yanzu ka daina sallah, an daina baka ladan sallah. Kana da rai kana azumi, in ka mutu ka daina azumi, an daina baka ladan azumi. In kana da rai kana karatun Qur'ani, in ka mutu ka daina karatun Qur'ani, yanzu babu ladan karatu. Na li Ibrahim makanal bait. Wasu malaman suka ce Adamu ne ya gina shi, shine farkon wanda ya gina. Wasu malaman suka ce tun kan a sako da Annabi Adamu duniya, mala'iku Allah ya turo suka fara gina Ka'aba. To yanzu ka gaya min wani gida ne a duniya ya kai Ka'aba daɗewa? Babu shi, babu shi. Saboda Allah maɗaukin sarki yakan riƙe masallatai su daɗe. Mutane suna girmama masallatai, suna jin nauyin su sai da masallaci, suna jin nauyin a ce sun raba masallaci a cikin dukiyar gado. Musulunci ma bai yarda da waɗannan ba. To da ka kaga ka gina wa kanka masallaci ba abu ne kankani da zaka daɗe kana cin moriyarsa ba. Duk lokacin da wani ya zo ya yi sallah a masallacin kana da lada, ya karatun Qur'ani kana da lada, ya shiga itikafi kana da lada, aka yi huɗubar juma'a kana da lada. Wannan ba ƙaramin alkhairi mutum zai wa kansa ba. Amma wani sai kaga ya tara kuɗi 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 da yawa, amma bai taɓa gina masallaci ko ɗaya ba, bai taɓa ba, hankalinsa bai taɓa kawowa nan wajen ba.
Wannan ba ƙaramar asara ba ce ba, ba kai wa kanka gata ba. Amma gida ko gidan waye ana iya sai da shi, ko gidan waye ana iya raba shi. Ban cire maka kowa ba. Yanzu ka tuna a tarihi manya-manyan attajiran da ka san su a garinku ko a yankinku, yau in ka je gidajensu za ka tarar ba gidajensu ba ne ba. Ko dai an raba gado, mata ta gada ita kuma ta auro wani, ko ta ga dama ta siyar, ko banki sun karɓa a matsayin biyan bashi, ko 'ya'yan sun kasa zaman lafiya, kansu ya kasa haɗuwa, dole suka siyar da shi, kowa ya je ya nasa. Wannan duk yana faruwa. To da cikin abin da muke mora bayan rayuwa shine sadaka jariya, abin da al'umma za ta ci gaba da amfana da shi, kuma wanda yake ɗaukan tsawon lokaci. Wannan ba ƙaramin lada ba ne idan mutum ya yi wa kansa irinsa. Manzo Allah ya ce abu na biyu, ilmun yuntafa'u bihi, ilimin da ka karantar na addini har bayan rayuwarka, wasu suna sauraron kasunanka, suna tuno fatawoyinka, suna gyara addininsu da shi. Wannan ba ƙaramin lada ba ne ba. Ta wannan fuskar zaka ga ba wanda ya kai annabawa samun lada, domin duk wani wanda yake addini a yau koyarwarsu ce, karantarwarsu ce. Duk ranar da mutum ya yi sallah, kowaye shi ko a ina ne, sai manzo Allah ya samu kamasho. Duk lokacin da kai istighfari sai ya samu kamasho. Duk lokacin da ka bi iyaye sai ya samu kamasho. Duk lokacin da ka kyautata wa iyali sai ya samu kamasho, domin duk koyarwarsa ce ta sa ake wannan aikin. Shi yasa Allah ya ce da annabi, wa inna laka la'ajran ghayra mamnun, kana da ladan da ba zai taɓa yankewa ba a duniya. To haka gwargwadon yadda kai ma ka yaɗa wannan da'awar ta annabi, kai ma ka je ka isar ga wani, to kai ma sai Allah ya sa maka shiyarka a nan. Shi ma ya je ya isar ga wani, sai shiyarka ta ƙara ƙaruwa. Wannan shine ma'anar ilmin yuntafa'u bihi. To sannan manzo Allah ya ce abu na uku, aw waladun salihun yad'u lahu, ɗa na gari da zaka haifa kai wa tarbiyya bayan ka, duk wani aikin alherin da ya sai an baka lada. Duk lokacin da yayi wa wasu abun kirki suka ce Allah ya ji kan babanka, kaga ladan zai je gare ka. Kai in yi alheri ko ba a ce Allah ya ji kan babansa ba, kan Allah ya bashi ladan sai ya fara da kai, domin kai ne silar zamansa abin da ya zama. To wannan kuma zai nuna mana haɗarin iyayen da suke sakaci ‘ya'yansu su lalace. In dai ɗanka in yayi alheri bayan ka sakamakon tarbiyyarka kana samun lada, to haka in yayi sharri bayan ka sakamakon sakacinka na rashin tarbiyya sai an kai maka zunubi. To da haka wannan yana nuna mana irin gatan da addinin musulunci ya mana da rai da bayan rayuwa. Wani sahabi daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo ya ce, ya ma'aikin Allah, mahaifiyata ta mutu, kuma ina ganin da a ce mutuwar ba shiga wuri ta yi mata ba, da sai da ta yi rashin lafiya sannan ta mutu, to da za ta yi ayyukan alheri da yawa, za ta yi sadaka, za ta yi waƙafi, za ta yi wasiya, za ta yi kaza. Ya ce to amma mutuwar ta zo mata mutuwar fuji'a ce kawai. Shi sun rabu da mahaifiyar tasa sun yi sallama, yana cewa ina zuwa, kan ya dawo ta mutu. Kawai ta fara shakuwa. Yan uwa na kusa aka kawo mai bata ruwa, mai danna kirjinta, mai kaza. Aka tabbatar idan dinanta sun fara canjawa, tafiya za ta yi. Sai ake cewa ki yi sadaka mana, attajira ce, mai kuɗi ce. Sai ta ce a'a, ni kuɗi na ɗana na tarawa. Almalu malu Sa'ad, Sa'ad ibn Mu'az cikin sahabban Annabi. To shine da ya dawo, yana dawowa gida kawai ya ga gida ya canja. Ya ake ciki? Aka ce ya babaka ta mutu. Daga fita suka ce masa to ba abin mamaki ba ma mutuwar tata, ba yadda ba mi ba ta yi sadaka. Ta ce a'a, ita kai ta tarawa kuɗi. To shine shi kuma da yake ɗan albarka ne, kishi ya motsa masa, sai ya tafi wajen manzo Allah ya ce ya ma'aikin Allah, mutuwa ta zo mahaifiyata farar ɗaya, bata shirya ba, an yi an yi ta yi sadaka, sai ta ce ita ni ta bawa kuɗi. Da mutuwa ta ba ta notice, da ta ɗau lokaci tana jinya, na tabbatar za ta yi ayyukan alkhairi. Ya ce yanzu in ne mata sadaka Allah zai ba ta lada? Manzo Allah ce ƙwarai kuwa, je kai wa mahaifiyarka sadaka. To sai je shi kuma sai ya rinka mata irin waɗannan, ya gina mata masallaci a can, ya gina mata makaranta a can, ya haƙa mata rijiya a can. To kaga ɗan albarka kenan. Wato ko da mutuwa ta riske ka baka shirya ba, in ka bar ƴaƴa na gari to baka asara. Ko baka bar kuɗin da kai za su yi maka da naka ba, su sai su yi maka da nasu. To wannan shine ribar kuma barin ɗa na gari. To sannan idan aka samu matsala a wasiya, domin ɗan adam duk inda yake sunansa ɗan adam, wani a wajen wasiya zai iya yin abin da ba daidai ba, ƙila gigin rashin lafiya, ƙila zafin ciwo, ƙila rashin sanin haƙiƙanin yadda ake yi ɗin, a'a ƙila ɗan adantaka. To idan aka samu matsala a wasiya ana iya gyara ta. Shine Allah ya ce faman baddalahu ba'da ma sami'ahu, duk wanda ya canja wasiya bayan ya ji ta, Fa inna ma ithmuhu ala alladhina yubaddiluna. Idan ya canja ta ne dan raɗin kansa, ba wai dan wani kuskure na mai wasiyar ba, to ya sani zunubinsa yana kansa, ba ruwan mai wasiya da wannan zunubin nasa. An gane ko? Ma'ana idan shi mai wasiya ya cika ka'idojin shari'a, ya yi wasiya da abin da bai wuce 1/3 ba, sannan ya yi wasiyar ga wanda suka cancanta a yi musu wasiyar ba magada ba, to baka da damar ka canja masa wasiyarsa. An gane ko? Idan kwa ka canja, to kai kai laifi. Allah madaukakin sarki ce to zunubi yana kan mai laifi wanda ya canja wasiya bayan an yi ta. Inna Allah samiyun alim, lallai shi Allah mai ji ne sannan kuma masani ne. Ibn Kasir ya ce ishtamalat hadhihi al-ayatu al-karima ala al-amri bil wasiyati lil walidaini wal aqrabin. Wannan aya mai girma ta ƙunshi wasiya ga iyaye guda biyu da sauran dangi makusanta. Wa qad kana dhalika wajiban ala asahhi al-qawlaini. Wannan magana wajibi ce bisa ga mafi ingancin zantuttuka guda biyu na malamai, amma qabala nuzuli ayatil mawarithi, kafin saukar ayoyin rabon gado. An gane ko? Falamma nazalat ayatul fara'idi, yayin da ayar rabon gado ta sauka, nasakhat hadhihi, sai ta shafa wannan ayar ta fuskar hukunci. Da haka ana karanta ta amma hukuncinta ba a aiki da shi. Wasaratil mawarithul muqaddara faridatan min Allah ya'khudha ahluha hatman min ghairi wasiyatin wala ta. Ita ce ta shafa wannan. A wani kaulin na malamai suka ce ba aya ce ta shafe ba, wancan hadisin da muka karanta na Abu Dauda shi ya shafe, inna Allah ata kulli dhi haqqin haqqahu fala wasiyata liwaris. To amma kafin rabon gado ayar sa sauka, kafin wancan hadisin, to wasiya ita ce wajibi, kuma wasiyar ga iyaye. Zalunci. Kalmar janafu a larabci bi ma'ana almailu, karkata, kaucewa daidai, sauka daga kan turba madaidaiciya. Wannan shine ma'anar almailu. Daidai yake kuma da azzulmu. An gane ko? To da haka idan mutum ya wasiya kuma sai ta tabbata a cikin wasiyarsa akwai zalunci, ya karya ka'idar wasiya. Kila ya ce a bawa amaryarsa gidan Abuja, ita kuma uwar gidan a ban mata gidan Kano. Kaga wannan zalunci ne. Ko kuma kila ya ce manyan ƴaƴansa a ba su kaza, ƙananan kuma bai ce a ba su komai ba. Kaga wannan zalunci ne. To kaga a cikin wannan wasiyar akwai karya ka'ida. Na farko, magaji ba a yi masa ne wasiya. Na biyu kuma, ka waru wasu daga cikin ƴaƴa kai musu kyauta ba ka yi wa wasu ba, wannan zalunci ne. Allah ya hana. To da ka irin wannan wasiya, masauran ƴan uwa da sun ganta sai su canja ta, sai su gyara ta. Gyara irin wannan wasiya da dawo da ita daidai kamar yadda shari'a ta ce baya cikin canja wasiya wanda idan an yi an yi laifi. An gane ko? To haka nan ko mutum ya yi wasiya da kuɗinsa amma ya ce duka na mutu amma duka kuɗina a kai masallaci. To ƴan uwanka kuma me za su gada? Ƴaƴanka kuma me za su gada? Matanka kuma me za su gada? Wannan ba daidai ba ne ba. Shi ma wannan wasiya ce ta zalunci. Idan mutum ya mutu ya bar irin wannan wasiya, to lallai hukuma da danginsa makusanta wanda suka sani dole ne su tsaya tsayuwar daka a canja wannan wasiyar. Ko me aka yi a wasiyar, ba lauyoyi ba, ko me zai sa a cikin wasiyar, dole ne a zo a canja ta, saboda wasiya ce wacce a cikinta akwai zalunci, an cuci wasu. To haka nan da mutum zai rubuta a wasiyarsa, in na mutu ɗana wani baya da gado na, kawai saboda ɗan baya masa biyayya, yana jin haushinsa, to nan ma ba za a biye masa ba. Ba wani wanda zai zo ce ai babanmu ya ce ba zai gaje shi ba. A'a, to ai daman ba babanku ne ya bashi gadon ba, Allah ne ya bashi. Tun dai da ya haife shi ai magana ta ƙare. Biyayyar da baya maka ka bari, Allah zai ladabtar da shi, zai je ya da Allah. Amma rabansa dai na gado da Allah ya bashi, ka bar masa kayansa. Domin ba a gyara barna da barna, ana gyara barna ne da gyara, da abin da Allah ya ce da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar. To da haka Allah ya ce duk wani waliyi na mamaci ko makusancinsa ko hukuma da ya ji tsoron wani zalunci da shi mamacin ya yi a cikin wasiya, au ithman, ko wani abu na sako da ya ce a yi da dukiyar, fa aslaha, sai ya gyara wasiyar, abin saɓon ya ce kar a yi. Kamar yanzu wani ya ce in na mutu kuɗina, a matsayinsa fa na musulmi, kuɗinsa a je a kai gidan giya. Za ka iya samun wani ɗan gangancin da zai wannan sosai. To ko da ya ce haka, ba za a zartar masa da wannan wasiyar ba. Ba shi ake kallo ba, shi kan ya sai wa kansa duk bala'in. Shi ko an kai gidan giya ko ba a kai ba, niyyarsa ta sa Allah zai hukunta shi da wannan. Amma ku kuma ba za ku biye masa ba. Shine malamai suka ce kamar misali mutum ne yana wata hada-hada ta laifi, mu ɗauka yana da kamfanin giya ɗin, Da ya mutu sai ya ce wannan giyar a raba sadaka. To kaga ba za a raba giya sadaka ba, fasa ta za a yi gaba ɗaya. Kuma ba za a ce to ai dukiyar magada ce ba za a fasa ba, da haka a ba su kayan su, to a ba su su yi mai da ita, su siyar ko su sha. Haka kowanne aka yi laifi ne. To irin wannan duk kuskure ne, sabo ne, musulunci bai yarda da shi ba, sai a yi abin da musulunci ya ce. Shi yasa an zo an tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a zamanin sa, wani mutum ya mutu amma ya bar tulunan burkutu. To shine sahabbai suna tsoron kada a zubar kuma da burkutu, an zubar da dukiyar magada. Suka ce to ko a tsilala mata ruwa ta zama farau farau a siyar da ita a kunun zaki. Sai manzo Allah ya ce a'a, ku je ku zubar da ita. An gane ko? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a je a zubar da ita. Shine hadisin yana cikin Bulugul Maram. Hadisin Abu Talha ya ce an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam fil khamri tuttakhazu khallan qala la. An tambayi Annabi giya za a iya tsula mata ruwa ta zama farau farau kunun zaki a siyar? Asalin dalilin fadar hadisin, wani ne ya mutu ya bar ƴaƴansa amma ya bar musu dukiyar burkutu. Lokacin ba a gama haramta giya ba, sai manzo Allah ya ce a je a zubar da ita. To irin wannan shine abin da ake nufi da faman khafa min musin janafan aw ithman fa aslaha bainahum fala ithma alaihi inna Allaha ghafurur rahim. To haka nan inda za a samu mutum ya kunna wata wutar fitina tsakaninsa da tsakanin magadansa, shine ya ba wasu wani abun, wani abun bai ba su ba, to dole a shigo a yi musu sulhu, a yi musu sasanci, saboda kada a samu rigima da rabuwar zumunci, wanda wannan sau da dama yana faruwa. Wato ita dukiyar gado da kuke gani shu'umar dukiya ce, shu'umar dukiya ce, babu dukiya mara albarka kamar ta, babu dukiya mara albarka kamar ta. Zaka ga lokacin da kai kake neman dukiyar tattalinta kake, amma da ka mutu su magada ba ruwansu, sai su ta lalata ta. Dukiyar da mutum ya tara a shekara 40, wani sai ka zo ka tarar ‘ya'yansa a kwana a wata 40 sun lalata ta, sun sabauta ta. To sannan za ka samu mutum yana da kuɗi mai yawa, ya mafi ubansa kuɗi, amma akan dukiyar ubansa ta gado in aka hana shi silai 5 sai ta zama mutuna, sai ai ta gaba, sai ka samu dangi sun yi faɗa, zumunci ya lalace tsawon lokaci ba a shiri. In ka bibiyi sawu me sai a ce ai dukiyar ubana ya taɓa mu. Za ka ga wani ya mallaki dukiya mai yawa, amma sai ce a gidan ubansa shi ko kafa ɗaya ce ta ƙasa a ban masa kayansa, sai zo yana ta rigima akan wannan. To saboda ba wai rigimar ba, abin da rigimar take haifarwa na rabuwar zumunci, wanda musulunci baya so. Kullum musulunci so yake zumunci ya zama mai a haɗe, a haɗe. To shi yasa Allah maɗaukin sarki ya shiga da kansa ya raba gado. Wani a bashi kaza, wani a bashi kaza, inda wani wani zai ci kaza, in babu wani wani kaza ne kasansa. To da haka mu hattara dangane da abin da ya shafi dukiyar gado. Kada mu damu da ita ta fuskar mu tara ta, mu fi damuwa da mu bar wa 'ya'yanmu tarbiyya, mu bar musu ilimi. Ko nawa za ka kashe kana da rai 'ya'yanka su karatu ba asara ba ce, kashe musu. Ko za ku rinka zama ba ku ci ba, ko za su tafi tsirara, ko kai ka tafi tsirara, amma ka ba su ilimi, to ka gama da su. In kai musu wannan, duk wata dukiya da ka sani a duniya ba tafi ƙarfin su same ta ba, in ka bar musu ilimi, ka bar musu tarbiyya. Amma matuƙar kai damuwarka shine ka bar musu kuɗi, hankalinka ya tafi ka manta da tarbiyya, ka manta da ilimi, to ko nawa ka bar musu sai sun lalatar, kuma sai sun yi talaucin da kake tsorace musu. So da haka mu kula da wannan ƙwarai da gaske. To da haka idan an samu rigima na fifita wani sashi a cikin ƴan uwa wajen wasiya, ko na yi wa wasu kyauta ba a yi wa wasu ba, to lallai lallai manya da kuma hukuma suna shiga su yi sulhu. Wani lokaci zaka ga wani uban yana yaye ‘ya'yansa a hankali a hankali, babban ɗa da ya girma ya gama makaranta, a yi masa aure, a bashi gida, a sai masa mota, ƙila a bashi wani jari na kasuwa. Ana haka ana haka, to kuma ƙila ya yi amarya, ita kuma yanzu ta fara haihuwa, ‘ya'yanta yanzu ƙanana ne, to wani sai ya faɗi ya mutu a haka. To ka ganin ma ka bar rigima. To sai kaga in ba a yi wasa ba sai a rinka cewa to wancan gidan da ka ba wa'yancan yaran su manya, yanzu aro ka ba su ko kyauta ka ba su? To kaga a nan dai dole akwai buƙatar hukuma ta shigo, akwai buƙatar masu hankali su shigo domin a san yadda za a yi sasanci. Shi yasa a ka'idar musulunci in dai kyauta za ka yi wa ‘ya'ya daidaita su ake yi.
Akwai abin da yake na larura, wannan ba a ce dole sai ka yi musu ba, kowa gwargwadon larurarsa za ka yi masa. Wannan yaron yanzu ya gama sakandare zai shiga jami'a, za a yi masa registration irin na 'yan jami'a, to wannan bukatarsa ce ta taso. Wannan ya mace ce ta girma, ta isa aure, ta samu mijin aure, za a yi mata aure, a yi mata kayan ɗaki, wannan buƙatar ta ce ta taso. Wannan yaron mara lafiya ne, likita ya ce ya daina cin abinci irin na gida, a rinka yi masa abinci na daban, wannan buƙata ce. Tuwon kwai miya hanta misali, to kaga wannan buƙata ce. Yan gida ba za su ce to mu ma dole sai mun ci tuwon kwai miya hanta ba. A ku sai ku hakura da abin da ya sawwaka, ku lafiyar ku kalau. To amma ka ba wa wancan gida, wancan ma ai yana buƙatar gida, ko ba yanzu ba nan gaba, shi ma ka bashi ya zauna a gidan, wannan sai in ya girma ya yi aure, amma dai yana da gida. Amma ka ware wannan ka ba shi gida ya yi aure, kuma wannan yana ƙarami, kuma an san dai in yayi tsawon rai shi ma zai girma, kuma zai yi auren, kuma yana buƙatar gidan, to kaga shi ma sai ka bashi. In baka bashi ba dole ya zama rigima. To irin wannan shi yake jawo wani lokaci dole sai a dawo ana ƙwace kyaututtukan da uba yayi wa 'ya'yansa, domin a dawo a yi adalci tsakanin 'ya'ya, domin a guje wa fitina. To irin wannan musulunci ya yarda da shi. Shine ma'anar fa aslaha bainahum fala ithma alaihi. Idan aka yi sulhu, aka sasanta, aka yi gyara tsakaninsu, to wannan babu laifi ga wanda ya haka, babu wani abin zargi tattare da shi. Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yadda, da Imamu Mujahid da Abul Aliya da wasu daga cikin magabata suka ce wa hadha yashmalu anwa al-khata'i kulliha. Kai wannan ayar da Allah ya ce a canja wasiya a gyara ta shafi dukkan dangin kurakurai da mai wasiya zai iya yi, ba sai kadai na kuɗi ba. Wasu zaka ga har wasiyar faɗa suke bari: in na mutu wani kar a aura masa wance, in na mutu ba kai ba wani har abada. Kaga wannan wasiyar sharri ce. Baka cewa ai ni babana yayi mun wasiya kada mu sasanta da su wani. A'a, wannan wasiyar ba ababbi bace ba. Yanzu akwai wani kes da yake faruwa a Kano, kila in na faɗa masu kes ɗin sun sani kuma za su ji ni. Wato ranar da Malam Ja'far ya rasu, Allah ya ji kansa da rahama, a ranar wani yaro yayi fati a unguwarsu, yayi fati, ya sai alawa da komai aka yi fati. Lokacin wata ɗariƙa daga cikin ɗariƙun sufaye yake bi a Kano, murna yake yi, an yi shagali. Wallahi sati ɗaya da yin fatinsa, sati ya dawo. Ranar Juma'a ya fatin, Juma'a ta dawo, kawai sai faɗa ya haɗa shi da wani abokinsa. Abokinsa ne ƙud da ƙud, tare suke caca baki, kawai suka fara. Da wuƙa a hannunsa ta yankan rake, kawai sai ya soka masa, sai ya kashe shi. Sanadiyyar wannan aka kai shi kurkuku. Ni a gidan kurkuku na tadda shi, gidan kurkukun Kurmawa lokacin a cikin birnin Kano. Ban san yanzu ko an canja shi, an ce kamar an mai da shi Kaduna ko kaza kaza, amma dai kamar an ce ma an sallame shi. To abin da ya faru shine, bayan ya shiga gidan kurkuku kuma sai Allah ya shirye shi, sai ya gane wannan abin da ya kuskure yayi, la'alla ma shi umancin wannan ne ya bi shi. Kuma a ƙarshe ya zo ya fahimci sunna, ya zama Ahlus sunna. Dan cikin waɗanda ya ta bi ma su taimaka wajen a yi sulhu, ni na shiga cikin magana. A lokacin gwamnatin da ta shuɗe mun nemi alfarma a wajen gwamna. To amma gwamna sai yake cewa, Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ce abin da yake akwai shine a nemo 'yan uwan wanda aka yi wa kisa, dole sai sun ce sun yafe, sannan mu ma za mu yafe a matsayin mu na gwamnati, tunda doka ta ba wa gwamna dama ya yafa irin wannan. Ya ce to amma tun da laifi ya yi wa wasu maƙota ne a gari guda, ga gida ga gida, kowa ya san kowa, ya je ‘yan uwansa su fara sasantawa da wa'yancan. Wallahi ba irin abin da ba mu bi ba na ‘yan uwansu yi sulhu, suka ce ba za su yi sulhu ba, iyayensu sun musu wasiya ko bayan ransu kar su yafe. Ya wahala sosai sosai sosai. Manyan unguwa dattawa sun yi ta ƙoƙari, wasu su ce za su biya kuɗi a ba su su yi haƙuri. Da na samu wani babba daga cikin dattawan unguwar, na gaya masa kes, na ce yanzu Alhaji ba za ku shiga wannan magana ba kaza kaza. Sai ce wallahi malam ba abin da ba mu yi ba, ba irin kuɗin da ba mu taya ba na ƴan uwan su haƙura, sun ce ba za su haƙura ba, iyayensu sun musu wasiya, suka ce su sai dai in gwamnati za ta yi amfani da ƙarfinta ta yafe masa, amma su dai su furta sun yafe ba za su yi ba, iyayensu sun ce kar su yafe. To kaga irin wannan wasiyar idan ka gamu da wanda yake bai fahimci addini ba, yana da wahala ya fahimce ta ya warware ta, warware ta ake yi. Ai wasiya ta saban Allah ba a cika ta, wasiya ta kar ai daidai ba a binta. Wani lokaci shi mahaifinka zafin raɗaɗin abin ne yasa yayi haka, to.
To amma duk waɗannan ayoyin ba su zo gare shi ba, duk waɗannan ayoyin shi bai san su ba, ko kuma zafin raɗaɗin an masa hakan sai sa duk ya manta da ayoyin, domin zafin ciwon abu yana sa ka manta da aya ko ka santa. Sayyidina Umar ya ce lokacin da aka bani labarin rasuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, duk na manta da ayoyin da na haddace na Qur'ani wanda suke nuna annabi zai mutu daman wata rana. Yace da Abubakar ya zo yana karanta su sai na ji kamar sababbi ne lokacin ake saukar da su, gigitar zafin jin labarin rasuwar manzo Allah sa na manta. To da ka dai wasiya idan ta kasance ta laifi ce ko ta saban Allah ce, ba sai ta kuɗi ba, ko ma ta mece ce, sai a gyara ta. Babanka ya ce kar ka auri wance, kuma wancan nan ba ta da wani laifi, duk bincike ya tabbatar mutuniyar kirki ce, to babu dalilin da zai sa ya ce kar ka aure ta. Kila hujjarsa wata rana sun taɓa sa'insa da babanta, to me laifinta ita a ciki? Ai ko shi yana da rai yanzu kamata a yi masa sulhu da babanta. Ko mahaifiyata ta yi mun wasiya ko bayan ranta kaɗin dawo da matata wance uwar ƴaƴana saboda sun yi faɗa da ita. A'a, ita dai hajiya Allah ya ji kanta, amma ita wannan a yafe mata ta dawo ta riƙe ƴaƴanta in dai wannan ne. To da haka shine abin da Abdullahi dan Abu zai ke faɗa, ya ce wa hadha yashmalu anwa al-khata'i kulliha bi an zada warisan bi wasida aw bi wasila, kama idza awsa bi bai'ihi shay al-fulaniyya mahaba aw awsa libni ibnatihi liyazidaha. Sannan akwai wasiya ta wayo, mutum ya wa jikansa wasiya wanda ya san jikan ba magajinsa ba ne ba. Misali kana da ƴa, to a fakaice idan kana so ka ƙara mata gado, tunda an san mace gadonta bai kai na namiji ba, to wasu zaka ga ƴaƴa mata sun fi biyayya. To wasu iyayen in suna so su kyautata wa ƴaƴa mata a wayance, sai ya ce to na yi wasiya ga jika na ɗan ƴata, ai shi ba mai gado ba ne. Eh, ba mai gado ba ne, amma ai shi ɗin wayo ne na a ƙara wa uwarsa, domin da abin da kai ya mallaka da kayan kai ai duk mallaka wuya ne, da kai da kayansa ai duk mallaka wuya ne. To malamai suka ce irin wannan wasiyar ita ma ba a cika ta. Ibn Kasir ya ce Imamu Abdurrazzaq sahibu Ma'mar a cikin Musannaf ya rawaito daga Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce innar rajula, haƙiƙa mutum, la ya'malu bi amali ahli alkhairi 70 sana, zai iya rayuwa shekara 70 yana ayyukan alkhairi, fa idza ausa hafa fi wasiyatihi, amma sai a ƙarshen rayuwarsa in ya zo wasiya sai ya saba wa daidai wajen wasiya, yayi kuskure, ya aikata ba daidai ba bisa ga son zuciya, fa yuhtamu lahu bi sharri amalihi, a ƙarshe sai Allah ya ce da wannan aikin nasa na ƙarshe da shi za a yi masa hisabi. Da haka wasiya tana da matuƙar muhimmanci, mai da hankali a kanta, kar a yadda a yi son zuciya a kanta. In baka yi wasa ba, wasiyarka ita ce ƙarshen aikinka, kuma ita ce da abin da za a yi maka sakamako. Idan ka yi mai kyau ya zama sakamakonka ya zama mai kyau, in ka yi mara kyau kuma sakamakonka ya zama mara kyau, ko da tsawon rayuwarka ka kasance kana aikata alkhairi. Manzo Allah ya ce fa yadkhulun nara, a sakamakon haka sai mutum ya je ya shiga wuta. Wa innar rajula, kuma haƙiƙa mutum, la ya'malu bi amali ahli sharri, yakan daɗe yana ayyukan sharri 70 sana, tsawon shekara 70, amma fa ya'dilu fi wasiyatihi, in ya zo mutuwa sai wasiya ta adalci, ya tsaya ya gyara, fa yuhtamu lahu bi khairi amalihi, da haka ƙarshe sai a cika masa da kyakkyawan aikinsa na wasiya da yayi, fa yadkhul aljanna, sai ya shiga aljanna. Abu Huraira in ya karanto wannan hadisi sai ya ce iqra'u in shi'tum tilka hududullahi fala ta'taduha. Idan kuna so dan ku samu tabbas akan wannan magana, ku karanta faɗin Allah tilka hududullahi fala ta'taduha wa man yata'adda hududallahi fa ulaika humuz zalimun. Sai Allah ya ce
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون.
Allah madaukakin sarki ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, kutiba alaikumus siyamu, an wajabta muku yin azumi. To kaga wannan wajibi na uku kenan tunda aka fara kutiba kutiba.
A farko kutiba alaikum idza hadara, kutiba alaikum alqisasu fil qatla. Na biyu kutiba alaikum idza hadara ahadakum al-maut. Ga na uku kuma kutiba alaikum as-siyam. Kamar yadda muka faɗa, kutiba tana nufin furida, ma'ana an wajabta muku azumi, kama kutiba alal ladina min qablikum, kamar yadda aka wajabta wanda suka gabace ku, la'allakum tattaquna, dan ku samu tsari. To cewa ya ayyuhal ladzina amanu kafin a ce kutiba, malamai suka ce wannan kira ne da ke nuna umarnin da zai biyo baya kawai ya shafi masu imani ne. Ma'ana azumi ko da a ce kafiri in bai ba yayi laifi, to amma asali ma in yayi bai da lada. Wane ne wanda in yayi yake samun lada? Shine mai imani. Shi yasa zaka ga sau da dama malamai suna jan hankalin mutane, idan watan azumin Ramadana ya zo, lallai mutum ya tabbatar da imaninsa, lallai mutum ya tuntuɓi imaninsa, lallai ya halarto da niyya, ya kyautata niyya, domin aiki ne wanda sai da kyakkyawan niyya da cikar imani ake cin gajiyarsa. An gane ko? Da haka shi yasa Allah madaukakin sarki a nan bai ce ba ya ayyuhan nasu kutiba alaikumus siyam, a'a, ya ayyuhal ladzina amanu. Tare da cewa a lahira cikin abin da Allah zai zargi kafirai da shi a faradu shar'i, an gane ko, ɗaiɗaikun abubuwa na shari'a. Sallah, duk kafirai sai an tambaye su me yasa ba ku yi sallah ba. Azumi, duk kafirai sai an tambaye su me yasa ba ku yi azumi ba. Zakka, sai an tambaye su me yasa ba ku yi zakka ba. Tare da cewa kuma da za su yi azumin ko sallar ko zakkar ba su yi imani ba, kuma ba ta da amfani a wajensu. To amma dai ƙarin laifi ne akan zunubinsu na farko na rashin imani da Allah. Da haka idan ƴan wuta sun shiga wuta za a tambaye su ma salakakum fi saqar, za su ce lam naku minal musalli. Me yasa aka sa ku a wutar sakara? Sai su ce ba ma sallah. Ashe kenan za a yi musu tambaya akan sallah. Wa lam naku nut'imul miskin, ba ma ciyar da miskinai. Wa kunna nakhudu ma al kha'idin wa kunna nukadhibu bi yawmiddin hatta atana al yaqin. To da haka dai mutum ba zai ci gajiyar duk wani aiki da zai bana ibada sai in ya kasance yana da imani. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce wa man ya'mal minas salihati min dhakarin aw untha wa huwa mu'min, duk wanda ya aiki nagari namiji ko mace da sharadin yana da imani, fastajaba lahum rabbuhum anni la udhi'u amala amilin minkum min dhakarin aw untha ba'dukum min ba'd. Ma'ana duk mutumin da ya imani ko namiji ko mace kuma ya aiki nagari, to Allah zai bashi ladansa babu tawaya a ciki. Da haka dai sharadin imani wajibi ne. Sannan Allah madaukakin sarki ce kutiba alaikum siyam. Asalin kalmar as-siyam a larabci ma'anarta shine al-imsak, kamewa. Sawa'an kamewa ga buran ci, kamewa ga buran sha, kamewa ga buran wasu nau'i na zantuttuka wanda shari'a bata yarda da su ba, da wasu ayyuka da shari'a bata yarda da su ba, in kana azumi ka yi su. Kar mu ɗauka cewa kawai kamewa ga buran ci ko sha shine azumi, a'a. Ma'anarsa ta luga tana nuna kamewa ga buran dukkanin wani abu, ana iya kiransa da suna as-siyamu, bi ma'ana al-imsaku. Kamewa daga wani nau'uka na zance shi ma ana kiransa da as-siyamu, bi ma'ana al-imsaku. Shi yasa na Maryam tace inni nazartu lirrahmani sawman falan ukallima al-yawma insiya. Da ka kamewa ga buran magana ma shi ma siyamu ne. Shi yasa wani mai hikimar waƙa ya ce khailun siyamun wa khailun ghairu sa'imatin tahta al-ajaji wa ukhra ta'alu kullu juma. To amma a shari'ar musulunci idan aka ce as-siyam ana nufin al-imsaku an aklin wa shurbin wa wiqa min tulu'il fajr ila ghurubi shamsi bi niyya. Kamewa gaburan ci, kamewa gaburan sha. Waɗansu malamai sukan ce gaburan kuma duk wani abu da ke ɓata azumi, sawa'an saduwa da iyali ne, sawa'an gulma ce ta baki, sawa'an cin naman mutane ne. Domin manzo Allah ya ce man lam yada qawla zuri wal amala bihi falaysa lillahi hajatan fi an yada'a ta'amahu wa sharabahu. Duk mutumin da ba zai daina gulma ba, ba zai daina ƙarya ba, ba zai daina cin naman mutane ba, to ko ya daina ci ya daina sha da niyyar azumi, azumin sa bai da amfani a wajen Allah. Rubba sa'imin min siyamihi hazzuhu min siyamihi al-ju' wal atash. Yau da dama wani mai azumin bai da rabon komai na azumi sai yin banza da kishirwar wofi. To da ka dai Allah subhanahu wataala ya ce an wajabta mana azumi, ana nufin azumi da ma'ana ta shari'a, kamewa gaburan ci, gaburan sha, gaburan jima'i, gaburan duk abin da ke karya azumi tun daga huduwa alfijir har zuwa faduwar rana. Sai Allah ya ce kama kutiba alal ladzina min qablikum, kamar yadda muka wajabta wanda suka gabace ku. To wannan ya tabbatar mana da cewa azumi ba mu ne farko ba, kafin mu ana yi. Hassan al-Basri ya ce kuma Ramadanan ne, Yahudawa ma kafin mu an wajabta musu azumin Ramadana, Nasara ma kafin mu an wajabta musu azumin Ramadana, sai dai duk a ƙarshe sun watsar sun ki.
Su Yahudawa da aka wajabta musu azumin watan Ramadana kwana 30 ko 29, a ƙarshe sai suka ƙi, sai suka koma suna yin kwana ɗaya a shekara, shine Ashura. Suka ce ga ranar da Allah ya tsiratar da Musa daga Fir'auna, to ai wannan ranar mu ita za mu azumta. Nasara kuma da aka wajabta musu azumin watan Ramadana, sai ya zamo yana zuwan musu a lokacin tsakiyar rani, suna shan zafi da wahala. To a ƙarshe sai suka zauna da shugabanninsu da sarakunansu, sai aka ce to wannan azumin a ɗauke shi daga watan Ramadana a mai da shi watan sanyi. To amma a yi wa Allah ala koran 10, a madadin 30 mu ƙara masa 10, mu rinƙa yi masa 40, amma dai mun canja date ɗin. Wannan shine abin da Hassan al-Basri ya faɗa. Ya ce to ana nan ana nan, kaga yanzu sun koma 40, amma sun bar lokacin da Allah ya ce su yi. A madadin Ramadana sun koma wani wata daga cikin watanni wanda suke zuwa a lokacin sanyi, wai suna ganin wannan zai fi musu sauƙi. Ya ce to ana nan ana nan, wani sarkinsu daga cikin sarakunansu shi kuma sai ya zo sai ya rashin lafiya. Da ya rashin lafiya sai ya bakance, ya ce to in Allah ya warkar da ni, ni kuma akan wancan 40 ɗin ma da ake na azumi zan ƙara 7 sati ɗaya. To kuma sai Allah ya warkar da shi, daga nan sai azumi ya koma 49 a wajensu. To ana nan ana nan sai aka yi wani sabon sarki, shi kuma da ya zo ya tarar azumin 49, ya ce to ukun me ya cinye ta? Ya ce a cike kawai 50. To shi kenan 47, shi kenan sai ya zama azumi suna yin 50. To amma dai malamai suka ce da Allah ya ce kama kutiba alal ladzina min qablikum, at-tashabuh din a nan suka ce kamanceceniyar da aka ce kamar yadda aka wajabta mana, suka ce fil fardiyyati la fil kayfiyya. Yadda yake wajibi a wajen su haka yake wajibi a wajen mu, amma yadda za a gudanar daban da nasu daban da namu. Su akan ce da su su yi azumi su takaita da cin wasu abubuwa, ba wai duka ba. Za ka samu akwai abin da ko suna azumi suna iya yi, azumin su baya ɓaci. To amma mu ba haka ba ne, in dai abu sunansa ci, in dai abu sunansa sha, mu a wajenmu haramun ne, kuma yana ɓata azumi matuƙar an yi shi da gangan ko an yi shi da sani. To wannan shine bambance-bambance wanda Allah subhanahu wataala ya sa a tsakaninmu da su. To sannan wannan yana nuna mana kenan da yawan abubuwa wanda suke na usuluddin, arkanul Islam, kowace al'umma da ta rayu a duniya wadda Allah ya aiko wa annabi ya saukar mata da littafi, zaka samu akwai waɗannan abubuwan a wajenta. Kaga dai tauhidi, kowace al'umma Allah madaukin sarki ya wajabta mata yin tauhidi. Ba mu ne farkon wanda aka ce da mu mi tauhidi ba, a duk annabawa. Wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. To haka nan sallah, duk wata al'umma da ka sani a tarihin duniya ta yi sallah, sai dai kowa da irin tasa sallar, adadin raka'o'in da kuma lokuta. Shine Allah madaukin sarki yake gaya mana kisoshin annabawa dangane da sallah. Annabi Ibrahim ya ce rabbi ja'alni muqimas salati wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Annabi Isma'il Allah ya yabe shi ya ce wa kana ya'muru ahlahu bis salati waz zakati wa kana 'inda rabbih mardiyan. Da Allah ya jero annabawa cikin suratu Maryam kuma a ƙarshe sai ce fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'us salata wattaba'u shahawat wa sawfa yulqawna gayya. To sannan haka zakka, annabawa duk a shari'o'insu akwai zakka, amma ba ana nufin irin yadda muke yi taro da taro ba, amma dai su ma suna zakka, tasu daban tamu daban, amma yadda tasu take wajibi haka tamu take wajibi a gare mu. To haka nan ma azumi, ga wannan aya ta nuna mana haka, kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Haka nan aikin haji, Annabi Ibrahim bayan ya gama gina ɗakin Ka'aba da shi da ɗansa Ismail, cikin addu'ar da suka yi wa arina manasikana, Allah ka nuna mana yadda za mu yi aikin haji. Kuma Allah madaukin sarki ya ce da Ibrahim wa azzim fin nasi bil hajji ya'tuka rijalan wa ala kulli damirin ya'tina min kulli fajjin amiq li yashhadu manafi'a lahum. To da dai arkanul Islam guda biyar kowace al'umma Allah madaukakin sarki ya wajabta mata in dai an saukar mata da littafi kuma in dai an aiko mata da annabi. To sannan sai a ƙarshe sai Allah ya ce la'allakum tattaquna, dan ku samu tsari, dan ku samu taqawa. Kalmar attaqwa shine ittikhazul wiqaya, shine ka samu tsari da shamaki da garkuwa tsakaninka da azabar Allah. To wanda kuma wannan baya yiwa sai ta hanyar bin Allah subhanahu wata'ala. Ya tabbata a hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce babu abin da yake hana bawa shiga wuta kuma yake saurin kai shi aljanna kamar azumi. Cikin ayyukan ibada in ka cire tauhidi babu aikin da yake saurin kai mutum aljanna kuma yake nesanta shi da wuta.
Saboda galibin ayyukan sako da ɗan adam yake yi, abu biyu yake ruɗarsa, abu guda biyu, baki da kuma farji. Abin da baki zai faɗa ko abin da zai ci. To haka nan farji kuma, ma'ana biyan buƙata ta jima'i. Waɗannan biyun su suka fi halakar da ɗan adam. Shi yasa a hadisi manzo Allah ya ce man yadman li ma baina lahayhi wa ma baina fakhizaihi adman lahu aljanna. Duk wanda zai tsare min abin da ke tsakanin leɓensa guda biyu, bakinsa kenan, maganganun da zai rinka faɗa da abin da zai rinka sawa a bakinsa ya tabbata halal ne, kuma ya tsare min farjinsa, abin da ke tsakanin cinyoyinsa, ya zama ba zai yi fasikanci ba, ba zai yi alfasha ba, to manzo Allah ya ce ni kuma na lamunce masa shiga aljanna. Wani daga cikin sahabbai, Abu Umama al-Bahili, ya tambayi Annabi ya ce ya Rasulullah, dullani ala amalin yudkhiluni aljanna wa yubaiduni anin nar. Nuna min aikin da in na yi da sauri zan shiga aljanna, da sauri zan nisata daga wuta. Sai manzo Allah ya ce alayka bis-sawmi fa innahu la idlala. Na hore ka da azumi, bayi da sa'a cikin ayyukan da ke saurin kai mutum aljanna kuma nesan tashi da wuta. Shi yasa a hadisin Abu Sa'id al-Khudri manzo Allah ya ce man sama yawman fi sabilillah ba'ada Allah bi dhalika al-yawmi an wajhihi an-nar 70 kharifa. Duk wanda ya azumin wuni ɗaya tak dan Allah, to sai Allah ya sa an nisanta shi daga wuta tsawon shekara 70. To ina ga kai na wata guda? Ma'ana kaga duk kwana ɗaya kayi nesa da wuta shekara 70, 70 sau 30 ko 70 sau 100, sau 29, kaga tana da yawa. Wannan in iya na farilla kawai kake a shekara, ina kuma ga wanda yake yin na nafila. Shi yasa saboda muhimmancin azumi, manzo Allah ya ce a cikin kofofin aljanna akwai wata ƙofa ta musamman. Duk ayyukan ibadarka in ka je lahira, Allah ba zai barka ka shiga aljanna ta wannan ƙofa. Na fil janna, manzo Allah ya ce lalle a aljanna akwai wata ƙofa ta musamman, ana kiranta da ƙofar Rayyan. Allah yana girmama masu azumi ne kawai da wannan ƙofa. Sai wanda ya fice wajen ibadar azumi na farilla da na nafila, to sannan sai a ce da kai ire-iren ku ku tattara a nan, ku zo ku shiga aljanna ta wannan gate ɗin a buɗe. Da sun gama shiga, manzo Allah ya ce sai a ce a rufe, ba wanda kuma zai shiga. Wannan duk yana nuna mana muhimmancin azumi. Sannan ko ba komai, azumi yana kiwon lafiya. Duk mutumin da yake yawan azumi, ba dai ka same shi da wata cutar da ta zame masa alaƙaƙai ba. Ba ina maganar wanda sai da cutar ta shiga jikinsa ya kama azumin ba. A'a, in dai zaka fara azumi da lafiyarka, to zaka ƙare da lafiyarka. Shi yasa idan kuka lura da kyau, ko likitoci, akwai cututtukan da idan mutum yana yin sa farkon yana yin su, farkon abin da suke dora shi shine kula da ka'idojin cin abinci. Daina cin kaza, daina cin kaza, daga lokaci kaza ka bar cin abinci sai lokaci kaza, duk dai shine azumin. Kuma binciken likitoci ya tabbatar a cikin ɗan adam akwai wasu tsutsotsi a tumbin ɗan adam, wanda wannan tsutsotsin babu abin da yake kashe su sai azumi. Saboda malamai sun ce, Ibn al-Qayyim ya rubuta wannan a cikin Tibbun Nabawi lokacin da yake magana akan muhimmancin motsa jiki, ya ce saboda ɗan adam akwai rubabban abinci da yake saura a cikin tumbinsa. Duk maganin da zaka sha wani na wankin ciki ko maganin majina baya fitar da wannan rubabban abincin, kuma rubabban abincin cutar da kai yake, shi yake zame maka tsutsotsi a cikinka, sai ya haifar maka da wasu cututtuka. Yace to amma albarkar motsa jiki wani lokaci sukan fita, sannan abin da yake kashe su farar ɗaya gaba ɗaya shine azumi. Wannan yana daga cikin fa'idojin azumi, fa'ida ta duniya da kuma fa'ida ta lahira. Larabawa suna da karin magana da suke cewa su mu ta suho, in kana so lafiyarka ta ɗore to ka dimanci yin azumi, za ka zauna lafiya, lafiyarka za ta yi ƙarko. To da haka Ubangiji maɗaukakin sarki da ya ce la'allakum tattakun, mun sanya muku azumi ne don ku samu tsari. Sai malamai suka ce tsari a duniya, tsari a lahira. Tsari a duniya daga cututtuka, tsari a lahira daga wuta. To wannan yana daga cikin fa'idojin azumi. Ibn Kasir ya ce li'anna sawma fihi tazkiyatun lil badani, domin azumi a cikinsa akwai tsaftace jiki, wa tadyiqun li masaliki shaytani, kuma azumi yana hana wa shaytan jan ka zuwa ga ayyukan sabo. Ba kwa ganin idan mutum yana azumi sai ya laƙwas saboda bai ci ba bai sha ba? To wannan laƙwas ɗin da kai, wanda da ka ci ka ƙoshi, zaka samu damar da zaka samu karsashi da kuzari na ka je kai asha. To sai Allah ya kashe maka wannan. Ko shedan ya zuga ka, sai kuma ka ji to ai ba energy, ba ƙarfi.
To baka da yadda ka iya. To kaga a nan ka samu kariya da tsari daga ire-iren wannan. Kuma yana daga cikin amfanin azumi daidaita sha'awa ta ɗa namiji da kuma ya mace baki ɗaya, musamman wanda ba su da aure. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya ma'ashar shabab, man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lilbasari wa ahsanu lilfarj, faman lam yastati fa alayhi bisawm fa innahu lahu wija. Azumi an wajabta shi ne a Madina a shekara ta 2 bayan hijira. Kafin zuwa Madina, zaman Maka gaba ɗaya babu azumi. Amma sai da aka zo Madina, Madinan ma sai a shekara ta 2 sannan wannan aya ta sauka ta wajabta yin azumi. Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda, kamar yadda Imam Bukhari da Muslim suka rawaito, tace kana Ashura ayusamu, da azumin Ashura ake yi a musulunci. Lokacin da Annabi ya tashi a Makka, ya tarar mutanen Makka suna azumin Ashura duk ranar 1 ga watan 10 ga watan Almuharram ana yin azumi. To amma tunda mutanen Makka maguzawa ne, Annabi bai yi koyi da su ba kuma bai biye musu ba. To amma da ya zo Madina kuma sai ya ga Yahudawa su ma suna yi. To su kuma Yahudawa asali suna da littafi, suna da annabi, duk da sun canja littafin, sun ɓaɓɓata wani abu, to amma dai akan samu ƴan wasu kaɗan da ba su canja ba. To Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fi sauraron Yahudawa akan maguzawa. Sai ya tambayi mutanen Madina, Yahudawa kenan, ya na ga kuna yin wani azumi sau ɗaya a shekara ranar 10 ga watan Almuharram, na menene? Sai suka ce ai wannan ita ce ranar da Allah Maɗaukakin sarki ya tseratar da Annabi Musa daga Fir'auna. Ita ce ranar da a tarihi aka halakar da Fir'auna a cikin ruwan Maliya. To tun daga wannan lokacin ne Annabi Musa in dai ranar ta kewayo sai ya yi azumi don godiya ga Allah. Suka ce daga nan muka samu. To shine manzo Allah ya ce nahnu ahqqu bi Musa minkum, mu muka fi cancanta mu taya Annabi Musa wannan ba ku ba. To daga nan sai manzo Allah ya umarci musulmi duk shekara in ranar 10 ga watan Almuharram ta kewayo ayi azumi. Wani lokaci akan yi kuskuren lissafi, wani lokaci sai rana ta fito tsaka sannan sai a tuna cewa yau fa ita ce ranar azumin nan. To sai manzo Allah ya sa a yi shela, wanda bai fara cin abinci ba ya kama bakinsa, wanda kuma ya fara cin abinci to shi ma ya tsaya haka a ƙarasa. To amma daga baya da aka saukar da wannan aya, Aisha ta ce falamma nazala fardu Ramadana, yayin da wajabcin azumin watan Ramadana ya sauka, kana man sha'a sama wa man sha'a aftara. Daga nan sai azumin Ashura ya zamo nafila, wanda ya ga dama yayi, wanda bai ga dama ba kuma kar yayi. To sannan Allah ya ce ayyaman ma'adudat, kwanaki ne kididdigaggu ba su da yawa. Ma'ana idan an hada da sauran kwanakin da ba a wajabta muku yin azumi a cikin su ba, za ku ga suna azumin su ne marasa yawa. A shekara wata 12, wata ɗaya ne kaɗai aka wajabta mana mai azumi. Wata 11 in ba ka ga dama ba azumin da ya zama wajibi a kanka. Duk azumin da ka san ana yi na nafila, nafila ne, abin nufi ba farilla ba ne. Wanda yake na farilla kawai shine na Ramadana. To kaga idan za a haɗa wata 11 da wata ɗaya, wanne ne kaɗan? Wata ɗaya. Shine Allah ya ce ayyamin ma'adudat, kwanaki ne fa ƙididdigaggu ba su wuce a lissafa su ba. Faman kana minkum maridan, duk da haka wanda ya kasance mara lafiya daga cikin ku, aw ala safarin, ko a halin tafiya, in ya sha azumi fa iddatun min ayyamin ukhar, to ya kidanya wasu kwanaki na daban ba na Ramadana ba, a wani lokaci na daban sai ya rama abin da ya sha. Wa alal ladina yutiqunahu, ga wanda suke yin azumin amma suke kai shi da kyar. Kalmar alladhina yutiqunahu su ne wanda suke azumi amma suke kai shi da kyar, kamar tsofaffi, kamar mace mai ciki, kamar mace mai goyo. An gane ko? Waɗannan za su iya azumin amma sai dai za su sha wahala sama da ta sauran mutane. To haka nan duk wanda ya zama yana da larura makamanciyar irin tasu, wani zaka ga in ya ɗau azumi kan ya kai azumin sai an yi ta ƙara masa ruwa, wani in yi azumi ɗaya sai ya yi jinyar kwana 2. To irin waɗannan Allah ya ce a'a, mun ɗauke musu azumi. Su ne alladhina yutiqunahu. Imamu Suyuti ya ƙaddara lamun a wajen yutiqunahu, ai wa alal ladhina la yutiqunahu, ga waɗanda ba sa iya jura azumi, yana matuƙar ba su wahala sama da kima. To amma malaman tafsiri suka ce ba sai ya ƙara wannan lamun ɗin ba, domin asalin kalmar ɗaka a larabci shine mutumin da yake iya abu amma da wahala, wahalar da ta wuce hankali. To ire-iren waɗannan Allah Maɗaukakin sarki ya ce fidyatun ta'amu miskin, ai fa alaihim fidyatun ta'amu miskin, su an ɗauke musu yin azumi, a madadin azumin su yi fidiya. Mecece fidiyar? Shine ciyar da miskini. Duk rana ɗaya in ka sha azumi ka ba wa miskini ɗaya abinci, shine a madadin azumin na wannan ranar. Ibn Kasir ya ce kama kala Mu'adh radiyallahu anhu, Mu'azu dan Jabal, Allah ya kara masa yadda, ya ce kana fi ibtida'il amri man sha'a sama wa man sha'a afṭara. A farkon musulunci, saboda azumi yana bawa mutane wahala, ba su saba da shi ba, to shine sai Allah ya sa wannan hukuncin. Duk mutumin da azumin yake bashi wahala sama da kima, to in ya ga dama ya bar azumi, sai ya ciyar da miskini a madadin azumin. Sai ce rawal Bukhari an Salama ibn al-Akwa qala, Imam al-Bukhari ya rawaito daga Salama dan Akwa ya ce lamma nazalat wa alal ladina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin, kana man arada an yuftira yaftadi hatta nazalat al-ayatu ba'daha fa nasakata. Da haka wannan ayar wasu malamai sun ce hukuncinta a farko farkon musulunci ne ga wanda yake suke shan wahala azumi, in sun sha azumin su ciyar da miskini. Amma daga baya da aka saba, azumin ya fara zama jiki, to sai kuma wata aya ta sauka ta soke ta. Wace ce ayar? Shine faɗin Allah da zai zo a nan gaba, faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu. Yace wa ruya aidan min hadisi Ubaidullah ibn Nafi an Ibn Umar, an rawaito daga hadisin Ubaidullah dan Nafi daga Abdullah dan Umar kala ya ce hiya mansukha, wannan ayar wa alal ladzina yutiqunahu an shafe ta. To sannan Ibn Kasir ya ce da Allah madaukakin sarki ya ce wa alal ladina yutiqunahu fidyatun da'amu miskin, ga wanda suke yin azumi su sha wahala, wahalar da ta wuce hankali, in sun sha to su ciyar da miskini. To sai Allah madaukakin sarki ya ce faman tatawwa'a khairan fa huwa khairul la. Asali miskini ɗaya aka wajabta maka ka ciyar in ka sha azumi ɗaya, to amma in kai kuma ganin damar ka a madadin ka ciyar da miskini ɗaya sai ka ciyar da miskini sama da ɗaya, to Allah zai ƙara maka lada na wannan adadin miskinai da ka ƙara wajen ciyarwa. To amma wa anta sumu, duk da an ba ku dama kwa iya ciyarwa a madadin ku yi azumi, to amma ku sani yin azumin khairul lakum, yafi muku alkhairi. Wa man shahida minkum ash-shahra falyasumhu wa an tasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Ku yi azumin shine yafi muku alkhairi inda a ce kun sani. To da haka dai wannan yana nuna mana cewa matakan da aka bi wajen wajabta azumi, an bi matakai ne a hankali a hankali, daki daki, har ya kai ga mutane suna iyawa. Ba wai rana ɗaya ba ne Allah madaukakin sarki ya zo ya ce a kama azumi. To shi yasa malamai suka ce da wannan ne duk mutumin da ya zo ya musulunta a yau, ba dole ne sai ka wajabta masa ya azumin watan Ramadana irin yadda musulmi suke a yau ba, dan ba dole ya iya ba. Wani game da wannan sai ya ce ya bar musulunci. Ko su sahabbai a farkon al'amari da waɗannan hukunce-hukuncen rana ɗaya Allah ya ɗora musu, da yawa ba za su yi ba. A madadin wannan sai dai su bar musuluncin. Akwai mutanen da suka zo suka ce wa Annabi, za mu shiga musulunci amma mu fa ba za mu yi sallah ba. Annabi ya ce ba komai, ku yi kalmar shahada ta isa. In kalmar shahada ai takan kama a zuciya, wata ran ba sai ka ce ya sallah ba, da kansa zai zo yayi. Shi zaka ga ma yana cewa wani yayi. Wani zai zo ya ce ni na musulunta amma fa ba zan daina shan giya ba, ka yadda haka? Ya ce a sha ba komai. Shi yasa za mu ga a farkon musulunci sahabbai suna shan giya, a farkon musulunci ba a wajabta sallah ba, a farkon musulunci ba a wajabta musu azumi ba, sai a hankali a hankali. Allah ya ce walau anna katabna alaihim an iqtulu anfusakum aw ukhruju min diyarikum ma fa'aluhu illa qalilun minhum. Da tun a farkon lamari muka wajabta musu jihadi, muka wajabta musu kaza, muka wajabta musu kaza, ba za su iya ba. To da haka dan adam ana bin a hankali, ana tarbiyyanta zuciyarsa. Wannan yana daga cikin bambancin addinin musulunci da sauran addinai, at-tadarruj fi tashri'i, bin daki daki wajen shar'anta abubuwa. Kai ko da ma kai musulmin ne, abin da ba za ka iya ba Allah ya ɗauke maka. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. To da haka dai wannan hukunci yana nan har yanzu, in ji wasu malamai, kan cewa duk wanda yake cikin hali na larura, hali na ba zai iya ba, kamar tsohon da shekarunsa suka yi tsawo, to wannan ba laifi ba ne in ya ci gaba da aiki da wannan aya, tare da cewa da a farko ayar tana magana ne akan wanda azumi yake ba su wahala, aka ce in sun sha su rinka ciyarwa. To amma duk da yanzu an ce kowa ya azumin kuma dole ne yin azumin, to amma duk da haka in akwai wannan wahalar to saukin kuma yana nan, domin ka'idar almashaqqa tajlibu taysir. Haka malamai suka ce duk abin da ba za ka iya ba to Allah ya sauƙaƙa maka. Ibn Kasir ya ce wa mimma yultahaqu bi hadha ma'ana, daga cikin waɗanda ake riskarwa da wannan hukunci, alhamilu, akwai mace mai ciki, wal murdi'u, da mace mai shayarwa, idza khafata ala anfusihima, idan suna jin tsoron wani abu zai iya samun su a kankin kansu, aw waladaihima, ko ga ƴaƴayensu, fa fihima khilafun, malamai suna da saɓani, kathirun bainal ulama, saɓanin mai yawa. Fa minhum man qala, akwai wanda ya ce yuftirani, za su sha azumi, wa yufdiyani, sai su ciyar, to sannan kuma wa yaqdiyani, kuma su rama.
Wakila, a wani kaulin aka ce yufdiyani faqad, fidiya kawai za su, ma'ana ciyarwa, wala qada, babu ramuwa. Wakila yajibu alqada'u bila fidiya, wasu malaman suka ce ramuwa ce ba ciyarwa ba. Allah madaukin sarki ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisanta ta. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.